أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa masu girma, muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah madaukakin sarki wanda da ni'imar shi da rahaman shi ya sake kawo mana rana ta Talata, ranar da muke haɗuwa domin karatun littafin Akhta'ul Musallin, wato kurakuran masallata, a wannan juma'a, a wannan masallaci na juma'a na Kado Estate, Shema Petroleum, FCT Abuja. A yau muna 18 ga watan 5, shekara ta hijira tana 1446, wanda ya yi daidai da 19 ga watan 11, shekara ta 2024, haifuwar Isa alaihi salatu wassalam ya inganta. In Allah ya yarda za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Idan masu sauraro ba su manta ba, muna cikin babin da yake magana akan kurakuran masallata ranar Juma'a, wato kurakuran da masu sallah suke yi a ranar Juma'a. Muna ciki, mun ɗauko daga kuskure na farko har mun jingine zuwa kuskure na 19. In Allah ya yarda yau za mu tashi daga kan kuskure na 19 insha Allahu, sai mu ci gaba in Allah ya yarda. Kuskure na 19 wanda masallata suke yi shine salatu zuhuri ba'dal jama'ati. Salatu zuhuri ba'dal jama'ati, wato sallan azahar bayan sallan juma'a a ranar juma'a kenan. Sallan azahar bayan sallan juma'a wanda wasu mutane suke maimaitawa a ranar juma'a. Wannan yana daga cikin manya-manyan kurakuran da mutane suke yi. Mala yake cewa nara kasiran min al-awamil musallina yaqumuna ba'da salatil juma'ati bi adati salati zuhuri. Da yawa an samu a wasu garuruwa ko wasu masallatai, sai ka ga waɗansu mutane bayan an gama sallan juma'a sai ka ga sun miƙe wai za su kawo ko kuma za su yi sallan azahar. Da yawa daga cikin mutane wai su idan aka gama sallan juma'a suna miƙewa akan cewa za su yi sallan azahar. Mala ce cewa zannan minhum anna salatu juma'ati la tujzi an salati zuhuri, cewa suna tunanin ai sallar juma'a ba ta isarwa ga mutum wajen sallan azahar, cewa sallan juma'a daban, sallan azahar daban. Wa hadha in fu'ila bi ghairi daruratin aw uzrin fa huwa bid'atun wa dalalatun. In har aka samu wanda yake yin hakan ba tare da wani lalura ba ko wani uzuri ba, to wannan ƙirƙirarren abu ne, bid'a ne aka ƙirƙiro shi. Walam yaf'alaha an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, mutane su sani manzon Allah bai taɓa yin hakan ba, wala ashabihi min ba'dihi, kai ba ma shi manzon Allah ba, babu wani sahabin da ya taɓa yin haka bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na mutum ya tashi ya kawo ko kuma ya yi sallan azahar bayan ya samu sallan juma'a, bayan an yi sallan juma'a da shi an sallame, ya miƙe kawo raka'o'i guda huɗu ya sallace su a matsayin sallan azahar. Manzon Allah bai yi ba, bai ce a yi ba, sannan kuma cikin sahabbai ma babu wanda ya taɓa yi, in ji malam. Qala Shuqairi, mala yake cewa, Imamu Shuqairi yake cewa wa salatu zuhri ba'da al-jum'ati bid'atun wa dalalatun. Lalle mutane su sani yin sallan azahar bayan sallan juma'a a ranar juma'a wannan ƙirƙirarren abu ne kuma ɓata ce. Wa shar'un lam yashri.
Sannan kuma wato mutane ne suka ƙirƙiro makawunansu wani shari'a. Mutane ne suka ƙirƙiro makawunansu wata shari'a wacce Allah bai shar'anta musu ba. Fa yahtatimu tarkuha, lalle mutane su yi sauri su daina yin hakan, lalle mutane su daina yin wannan sallah ɗin, ba koyarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba ne. Mala yake cewa inna salatar zuhuri ba'dal juma'ati, lalle mutane su sani sallan azahar bayan sallar juma'a lam yusalliha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lalle manzon Allah bai taɓa yin wannan sallan ba, wala marratan wahidatan, kai ko so ɗaya manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi bai taɓa yi ba, fi hayatihi, a cikin rayuwarsa, wala amara biha wala raghaba fiha, manzon Allah kuma bai yi umarni da yin ta ba, kai ma babu dalilin yin hakan ko kuma yin ta. Wala fa'alaha ahadun min al-khulafa'i al-arba, sannan cikin khulafa'ur rashiduna guda huɗu, Sayyidina Abubakar da Umar da Usman da Aliyu, babu wanda ya taɓa yin hakan. Wala li ahadin min sa'iri sahaba wala tabi'ina wala tabi'ihim, kai ba ma sahabbai ba, babu wanda ya taɓa yin shi bayan shi khulafa'ur rashidun ɗin, ko kuma wani daga cikin sahabbai, ko kuma tabi'ai, ko kuma tabi'u tabi'in, wanda suka bi tabi'ai, wanda suka ga sahabbai kenan. Ba taɓa samun wanda ya taɓa aikata wannan aikin ba. Wala a'immatul arba'a, ga kunan kun shigo ku biyu ku haɗu ku sallama, ga wancan ga baban mu. Cewa wala a'immatul arba'a, ba ɗaya daga cikin shugabannin addini guda huɗu wani wanda ya taɓa yin wannan. Wala ashara ila zalika wahidin minhum, kai babu wanda ya taɓa yin nuni da ai hakan, ɗaya daga cikinsu babu wanda ya taɓa yin nuni cewa za a yi sallan azahar bayan sallan juma'a. Fahiya la asala laha, mutane su sani wannan sallan ba ta da asali fi kitabin wala sunnatin, ba ta da asali a cikin Alkur'ani mai girma ko kuma a wajen cikin koyarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wala ijma'un wala qiyasun sahihun, kai a cikin ma ijma'i ba a taɓa samu ba, ko kuma cikin ƙiyasi wanda yake ingantacce ba taɓa samun wannan maganan ba. Wannan maganan za a same shi a cikin As-Sunan wal Mubtada'at, shafi na 162, a ciki za a samu wannan magana ɗin. Wa man qala min al-mutaakhirin innahu yasunnu iqamatu az-zuhri ba'da al-jum'ati kharujan min khilafin man yamna'u ta'addud mutlaqan, cewa mutumin da ya ce daga cikin waɗanda suka tafo misali baya-baya, wanda ce innahu yasunnu iqamatu zuhuri ba'da al-jum'ati, cewa za a iya yin sallan azhar bayan sallar juma'a, khurujan, wannan fita ne min khilafin, na daga saɓani, mai yamna'u, game da waɗanda suke yin hani akan hakan, at-ta'addudu mutlaqan, cewa abubuwan da suka bambanta kai tsaye, kama huwa zahirun nasu Shafi'i fil Umm, kamar yadda yake shine zahirin nafsi na mazhaban Imamu Shafi'i a cikin littafin Umm. Fa qawluhu, wajen faɗin shi, ghairi muslim a ghairi musallim, cewa shi bai sallame akan hakan ba, Fa inna Shafi'i, lalle Imamu Shafi'i, la yajizu salata zuhuri inda shakki fi sabaqin wa adamihi. Cewa Imamu Shafi'i yake cewa la yajizu salatu zuhuri, baya halatta sallan azahar inda shakki, lokacin da mutum yake yin shakka, fi sabaki wa adamihi, na gabatarwan shi da kuma rashin hakan, illa haisu daqatil waqtu, sai dai idan lokaci ya matse masa. Qala fil um, shine abin da ya faɗi a cikin littafin um. Wa in kana walin ay hakimin, in ya kasance sarki ne, yusalli fi masjidin sagirin fa ja'a walin ghairahu fa salla fi masjidin azimin. Cewa in ya kasance sarki ne ko kuma wani hakimi ko gwamna haka wanda ya yi sallah a wani masallaci ɗan ƙarami, sannan fa ja'a walin ghairahu, sannan aka samu wani mai makami ko sarki ya zo bayan shi, fa salla fi masjidin azim, sannan sai yi sallah a babban masallaci. Fa ayyuma salatu aw salla awwalan fa hiya aljuma'a. Cewa to sallar da aka yi ta na farko to ita ce sallar juma'a, ita ta biyun kuma azahar ne aka yi. Aka samu masallatai guda biyu wanda suke kusa-kusa, kuma aka samu wani sarki ya yi sallah a cikin wannan masallacin ƙarami, sannan sai aka samu wani sarki ya sake zo kuma ya sake yin sallah a wani babban masallaci. To sallar da aka fara yi ita ce sallar juma'a, ta biyun sallar azahar. Wato abun nufi kenan yanzu idan wancan sarkin na biyu ya zo, to a wannan lokacin zai yi sallar azahar ne, tunda an riga a yi sallah ta farko a matsayin sallar juma'a. Sai yake cewa fa'iza lam yadari ayyuhuma salla awwalan fa'ada ahaduhuma aljum'ata fil waqti ajza'at. Cewa idan aka zo ba gane waye ne ya fara yin sallah a cikin su ba, to lalle ɗayan su ya ƙara maimaita sallar juma'a a cikin lokaci, to lalle ta wadatar musu. Wa in zahaba alwaqtu a'ada ma'an fa salliya ma'an arba'an arba'an. In har kuma lokaci ya ƙure, an ga kamar sallar la'asar misali ya kusa, to sai su sake sallah dukansu su biyun sarakunan, sai su yi sallan azahar raka'a hurhudu. Qala Rabi, Imamu Rabi yake cewa yuridu ya'idu zuhura, cewa abin da ake nufi shine sai su maimaita sallan azahar. Wannan maganan za a same shi a cikin al'ummu, littafin umm. Wa qala an-Nawawi, Imamu an-Nawawi yake cewa mal lazamathu al-jum'atu la yajuzu an yusalli zuhura. Duk mutumin da yayi sallan juma'a to baya halasta da ya zo yayi sallan azahar qabla wafatil juma'ati, kafin lokacin sallan juma'a ya wuce, bila khilafin, ba tare da wani saɓanin malamai ba. Li'annahu muqatibun bil juma'ati, domin shi yana fuskantar sallar juma'a. Fa in sallar zuhura qabla wafatil juma'ati fa qawlani mashhuran. Amma idan mutum ya yi sallar azahar kafin wafatil juma'ati, lokacin sallar juma'a misali yayi, to akwai maganganu guda biyu. As-sahih, magana da tafi mafi inganci shine batulaniha, sallar shi ta lalace, wa lazimuhu i'adatiha, to ya wajaba a gare shi da ya sake wannan sallah din ya maimaita ta. Li'anna al-fardu huwa al-juma'a, domin wanda yake farilla a gare shi ranar juma'a Shine sallan wannan juma'a din. Wannan maganan za a same shi a cikin Sharhul Muhazzab, a ciki za a sami wannan magana din. Fa hadhihi nusus sariha, bala yake cewa mutane su sani wa'annan nasoshin da ake kawowa a bayyane suke, fi anna Shafi'i, cewa lallai Imamu Shafi'i wa ashabihi, da mutanen da suke bin masaban Imamu Shafi'i, la yajizuna salati zuhuri liman ashkala alaihim amrun, cewa ko da lamari ya ma wa'insu nauyi, to Imamu Shafi'i da mutanen shi ba sa halartar da yin sallan azahar ko da mutum bai samu sallan juma'a ba. Amis sabak, ko kuma an wuce su da sallan juma'a, illa haisu, sai dai fa inda daqatil waqtu an ta'didiha juma'a, cewa sai dai in lokaci ne ya zamanto kuntatacce wajen maida ta sallan juma'a din. Fama yaf'aluhu kasirun minan nas, mutane su sani mafi yawancin abin da mutane suke aikatawa, min iqamati zuhuri aqiba salati, cewa su tashi su kabbara sallan azhar bayan sallan juma'a, fil halati ta'addudi wa ishkalil amr, lokacin da aka bambance lokuta, wa ishkalil amri, da kuma ruɗewan abubuwa ko kuma rikicewan lamura, mukhalifun lima qalahu Shafi'i wa ashabihi, hakan ya saba ma Imamu Shafi'i da mabiyan shi abubuwan da suka faɗi. Waliza lamma alima walil Masar hina basha fi ahadi sultanin Mustafa, cewa lokacin da sarkin Misira ya gane, hina basha fi ahadi sultan, lokacin sarki Mustafa As-Salis na uku al-Usmani, wanda yake al-Usmani, anna sunna, cewa lalle sunna hijriyatun ba'da iqamatiha fil Azhar wa ghairiha, cewa sunnan hijira 1277 bayan tsaida ta, fajazahu Allahu khairan ala man'i hadhihi bid'a, to Allah ya saka mai da alkhairi wajen hana wannan bid'a din, wannan abin da aka kirkiro din, wa ashabihi, da kuma mutanensa, wifqa man tabi'ahu liman iha, ta wanda yake bin shi da kuma hanin shi. Wannan magana za a same shi a cikin Dinul Khalis, a cikin Dinul Khalis za a samu wannan magana ɗin. To wannan duk dogon bayani na abin da yake nuna mana dai rashin halartar yin sallan juma'a bayan mutum ya yi sallan, ai, rashin halartar yin sallan azahar bayan mutum an yi sallan juma'a da shi. Haramun ne mutum ya yi sallan azahar bayan ya samu sallan juma'a. Kuma daga inda ake samun sallan juma'a shine in ka riski ruku'u ko da na raka'an ƙarshe, in ka riski ruku'u a raka'a ta ƙarshe, to ka samu sallan juma'a insha Allah. In kuma ruku'u ta kubuce maka, to in ka tashi za ka ciko raka'a guda huɗu ne, raka'a huɗu za ka ciko insha Allah. Allah ya ƙara ganar da mu. Sai kuskure na 20 wanda mutane suke yi shine qira'atu suratul Ikhlas alf marra, qira'atu suratul Ikhlas alf marra Wato karatun qul huwallahu ahad sau 1000 a ranar Juma'a. Wa'insu sun ƙirƙiro wannan abun ana yin shi a ranar Juma'a, suna karanta qul huwallahu ahad sau 1000. To bari mu ji meye matsayin shi shi ma. Malaka cewa min al-akhta'il munkara ash-sha'i'a, yana daga cikin kurakurai waɗanda ba su da kyau kuma waɗanda aka ƙirƙiro su, qira'atu suratul ikhlas, karanta suratul ikhlas wato qul huwallahu ahad alfi marratan yawmul juma'a, so 1000 a ranar Juma'a. Karanta suratul qul huwallahu so 1000 a ranar Juma'a, fa innahu la dalila alaihi. Mala ya ce to mutane su sani babu wata hujja akan yin haka. Duk wanda yayi ya kirkiro wani abun da manzon Allah bai san da shi ba, Allah bai ce ayi ba, manzon Allah bai ce ayi ba. To kun ga in mutum yayi wasa ba zai samu ladan komai ba. Qur'ani zaka karanta, amma tunda baka karanta shi ta hanyar da ta dace ba, sai dai ka samu zunubi lokacin karantawa din. Allah ya kare mu. Wa amma hadis, amma hadisin man qara'a qul huwallahu ahad alf marratan faqad ishtara nafsahu min Allah, cewa akwai wani hadisi wanda aka ce duk mutumin da ya karanta qul huwallahu ahad sau 1000, to wai ya fanshi kanshi gurin Allah madaukakin sarki, ya fanshi kanshi gurin Allah madaukakin sarki. To kaga in ka fanshi kanka gurin Allah madaukakin sarki, zaka aikata duk abin da kake so kenan. Allah ba zai maka hukuma ba, ba zai maka hisabi ba. Kun fahimta? Kamar yanzu misali a ce bawa ne, lokacin da ake sai da bayi, idan bawa ya fanshi kanshi, ai ya zama ɗako, zai aikata duk abin da ya ga dama, baya ƙarƙashin mai gidan shi a wannan lokacin. To wai akwai hadisin da aka samu cewa wai in ka karanta qul huwallahu sau 1000, to lalle ka fanshi kanka a gurin Allah, to zaka iya aikata komai duk abin da kake so. Shine mala yake cewa fa hadal hadis, wannan hadisi mawdu'un, hadisi ne kirkirarre, ƙarya ne. Fihi, daga cikin shi Mujashi al-Kazzab, daga ciki akwai wani mutumin da ake cewa al-Mujashi al-Kazzab, akwai wani makaryacin mutum wanda shine ya faɗi wannan hadisi. Wa Hajjaj bin Maimun, da kuma Hajjaj ɗan Maimun al-Basri, mutumin Basara, munkarul hadis, hadisansu duka ba su da kyau, munanan hadisai ne, ƙirƙirarru ne. Unzur addinul khalis, wannan magana za a same shi a cikin addinul khalis. Hadisin da suka dogara da shi ba hadisi ba ne ingantacce. Allah ya kare mu. Sai kuskure na 21 wanda mutane suke yi shine taqabilul aidi inda qaulul khatib alhamdulillah, cewa sumbuntan hannu, mutum ya sumbanci hannun shi misali haka lokacin da liman ya ce alhamdulillah ya fara huɗu ba kenan. Ba an ce bayan kiran sallah immediately in ka ɗaga hannu ka roƙi Allah, ba Allah yana karɓan addu'a bayan kiran sallah ba? Ba akwai hadisi wanda ya yi wannan bayanin ba? To mutane lokacin da aka zo kiran sallah, ana gama sallah sai ba kowa zai daga hannu ya ɗan yi addu'a kafin liman, ko in su kafin liman ya hau mambari ya fara abun nan ba. To liman yana hawan mambari ya zauna ya ce inna alhamdulillah, to sai kaga mutane suna shafa, suna haka, suna yin tofi a hannu, suna shafa ma fiskokinsu. To shi kuma me hukuncin shi? Sai mala ce wa haza min akhta'i allati yaf'aluha kasirun minan nas, wannan yana daga cikin kurakurai masu yawa wanda mutane suke yi, sumbantan hannu ko kuma yin tofi a hannu misali lokacin da liman ya hau mambari ya fara inna alhamdulillah nahmaduhu har zuwa ƙarshe. Malaka cewa fanarahum inda qaulil Imam, za mu gansu a lokacin da liman yake cewa inna alhamdulillah, cewa lalle godiya ta tabbata ga Allah, yuqabbiluna aydihim, sai kaga suna sumbantan hannayensu. Wa hadha al-fi'l lam yarid an sahabati nabi sallallahu alaihi wa sallam.
Mala yake cewa to mutane su sani wannan aikin da waɗannan mutane suke yi, su sani bai taɓa inganta daga ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu sahabin da ya taɓa yi, in ji malam, wala ahadin min as-salafi hadhihi al-umma. Malam yake cewa ba ma sahabbai ba, babu mutum ɗaya daga cikin mutane na gari, manya-manyan malaman da suka wuce a cikin wannan al'umma din, wanda yake yin haka ko kuma wanda ya ce ana yin haka, babu wanda ya taɓa cewa. Wa yajibu alaina an natakhallaqa bima kana alaihi talamizatun nabi sallallahu alaihi wasallam. Mala yake cewa in muna son Allah ya karɓi ibadan mu, ya karɓi abin da muke yi, to dole ne mu bi abin da ɗaliban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka zo mana da shi, abin da suka kasance suke yi. Su ne mai? Su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duna an nadhhaba ila ghairihi, ya fi mana sauƙi da alkhairi da mu je gurin wa'insunsu, mimma talaqahu wa ahdathahu nas, game da abubuwan da mutane suka ƙirƙire shi sannan kuma suka farar da shi, wanda suke aikatawa na bidiyoyi. Wannan yana daga cikin manya-manyan kurakuran da mutane suke yi. Don haka kuma ana wa'innan abubuwan da yawa, ana gama kiran sallah sai ga kowa ya daga hannu misali yana roƙon Allah, tunda ana addu'a bayan kiran sallah. Mun fahimta? To liman yana hawa, yana tashi kan mambar ya fara inna alhamdulillah, sai kaga mutane suna shafawa addu'an da suka yi. To wannan shi ma kuskure ne, in ji malam. Allah ya sa mu dace, Allah shi ƙara taimakon mu. Sai na gaba, akhta'ul khutaba'il qawliyan. Akhta'ul khutaba'il qawliyan, kurakuran da mutane masu yin huɗuba suke yi na magana. Na farko, du'a'u qabla su'udil minbari wa inda su'udihi wa qabla salami wa ba'dahu. Du'a'u qabla su'udil minbar, wato yin addu'a kafin su hau kan mambari, wa inda su'udihi, da kuma a lokacin da suka hau kan mambari, wa qabla salami, da kuma kafin yin sallama, wa ba'dahu, da bayan shi. Mala yake cewa yaridu ba'dul a'immatul azkar azkaran, lallai wa'insu limamai suna kawo wa'insu addu'o'i muktalifatun, wa'inda suka sassaɓa ma inda su'udihim mambar, lokacin da suka hau kan mambari. Bal inna minhum, wa'insun su ma mai yahfazu li kulli darajatin zakaran aw wurdan laha la asala li ghairiha, wanda zaka gani suna yin wani zikiri ko kuma wani wuridi wanda bai da wani asali. Wa ya'taqiduna anna man lam yaqra tilka al-azkar, kuma suna kudurtawa cewa duk mutanen da ba sa karanta wayannan zikirorin inda su'udil mambar, lokacin da suka hau kan mambari, la yufiqu fil khutbatihi, cewa ba zai samu dacewa cikin huɗuban shi ba. Wa hadha min akhta'ihim, malaka cewa wannan yana daga cikin kurakuran su limamai kenan. Idh law sahha dhalika la sabata anin nabi sallallahu alaihi wasallam, da hakan ya kasance ya inganta, to da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin hakan. Walam yarid zalika anhu sallallahu alaihi wasallam. Mutane su sani wannan bai inganta ba daga gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala Ibn Taymiyya, Ibn Taymiyya yake cewa du'aul Imam ba'da su'udihi al-minbari la asala lahu, lalle addu'an da liman zai yi bayan hawan shi mambari, to wannan bai da asali. Wa qala an-Nawawi, Imam an-Nawawi yake cewa yukrahu fil khutbati umurun, akwai abubuwan da ake karhanta a cikin khutba, ibtida'u hal jahaliya minha, wanda wa'insu daga cikin jahilan limamai suka kirkiro su.
At-tafawutihim bil khutbati athaniya, wajen fifikonsu na huɗuba misali ta biyu, waddaqa ala darajatil mimbar fi su'udihi, da kuma nauyin wajen abun nan hawan mambarin shi, waddu'a'u idan taha ila su'udi qabla an yajlisa, da kuma wani addu'an da mutum zai yi bayan ya hau mambari kafin ya zauna. Wa rubbama tawhum annaha sa'atul ijabati wa hadha jahalun, cewa suna ci tunanin wannan addu'an da zai yi a wannan lokacin misali ƙila wai za su yi muwafaka da lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa akwai wata sa'a a ranar Juma'a wacce duk mutumin da ya yi addu'a a wannan lokacin, duk abin da mutum ya roƙa Allah zai biya mai buƙatan shi. To har limaman ma wasu suna tunanin ai wannan tsakanin hawan wannan mambarin ne ake samun wannan sa'a ɗin ko kuma wannan karɓan addu'a ɗin, shi yasa suke wannan addu'a ɗin. To wannan magana ita ma ba ta da asali, za a same shi a cikin Rawdatul Talibin, za a sami wannan magana misali a ciki. Sai na biyu daga cikin kurakuran da limamai suke yi shine tarkus salami alal musallina inda su'udil minbari. Tarkus salami alal musallina inda su'udil minbari, wato wasu limamai idan suka hau ba sa ma mamu sallama, ba sa ma mamu sallama. Idan mutum ya hau kawai zai hawo ne kan misali ya zauna, ba zai ma wani mamu sallama ba. In aka hau mambari ba ana ce assalamu alaikum ba, to wasu limamai ba sa yi, kawai za su hau ne kawai su zauna kawai dungum sai dai a kira sallah. To wannan shi ma kuskure ne. Ma da ake cewa ba'adul khutaba'i idza sa'adul minbara la yaquluna assalamu ala al-musallin, cewa ba sa jefa sallama ga masallata waɗanda za su yi ma huɗu ba. Wa hadha min qata'uhum, wannan yana daga cikin manya-manyan kurakuran da su limamai suke yi. Izi kana sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, shi ya kasance idza sa'ada al-minbara sallama, duk lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hau kan mambari to da sallama yake farawa. Yana hawa kafin ya zauna zai sallama, ya yi ma sauran mutane zai musu sallama, sannan sai ya zo ya zauna. Wannan yana daga cikin kurakuran da mutane limamai suke yi. Sai na uku daga cikin kurakuran da limamai su suke yi a cikin masallatai ranar Juma'a shine tarkul hamdu qabla al-khutbati, barin gode ma Allah kafin su fara huɗuba ko su shiga cikin huɗuba, barin godiyan Allah kafin su shiga huɗuba. Mala yake cewa yukhti ba'dul khutaba'i fi khutbatihi fa yadkhulu fi mawdu'iha duna dhikril hamd, cewa da yawa daga cikin limamai suna yin kuskure, ba sa fara cewa da innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu a cikin huɗubansu, kawai kai tsaye kawai za su shiga cikin huɗuban da suke yi ne, wa ghairihi, da wani shi. Wa hadha mukhalifun li hadaihi sallallahu alaihi wa sallam, to wannan ya saba ma koyarwar Annabi Muhammad tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Qala Ibn al-Qayyim, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yake cewa kanat li khutbatin nabi sallallahu alaihi wa sallam yawmul juma'a, lalle khutuban manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance ranar Juma'a, ya hamidullah wa yasna alaihi, zai gode ma Allah sannan kuma yayi yabo ga Allah madaukakin sarki. Wal kathiru yatruku bada'a bil hamdu fi khutbatihi al-idain zannan minhum anna al bada'u bit takbiri haqqun fil khutbatayn Wa hadha huwa khata'un. Cewa da yawa za a samu ko kuma mutane suna barin faɗin inna alhamdulillah nahmaduhu a cikin huɗuban idin da ake idi, ƙaramar sallah ko babban sallah, ba sa farawa da alhamdulillah. Su wai suna ga kamar cewa ko kuma tunaninsu a idi, sallan idi ana farawa da kabbara ne, tunda ana yin kabbarori bayan liman ya gama sallah. Ba akwai kabbarori wanda ake yi misali masu yawa, ko wayansu suna yin shida, wayansu bakwai haka misali, ana farawa da su ba. To abin da ya kamata a fara da hamdala da yin ma Allah madaukakin sarki abun nan yabo, sannan sai a shiga misali sai a fara da kabbarori ko da huɗuban idi ne, shine abin da ya fita. Amma mafi yawanci limamai ba sa yi, su suna tunanin cewa a huɗuban sallan idi ba a farawa da yin ma Allah godiya, ana farawa da kabbara ne. Haqqun fil khutbatayn wa hadha huwa khata'un. Mala yake cewa to wannan shi ma kuskure ne. Wannan yana daga cikin manya-manyan kurakuran da limamai suke yi a wajen huɗuba da ranakun Juma'a. Sauran minti nawa ne a kira sallah? Mala Aliyu. To maganan nan da za mu shiga tana da ɗan tsawo, bara mu tsaya a nan. In Allah da wani sati mai zuwa za mu ci gaba daga inda muka ɗora insha Allah. Allah ya kai mu Monday mai zuwa. Yanzu a zo a kira sallah, idan aka kira sallah in akwai mai tambaya ko ƙarin bayani daga nan sai a yi insha Allah.
الله أكبر، الله أكبر،
الله أكبر،
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Na, insha Allah za mu tsaya nan in Allah yarda. In akwai mai tambaya ko ƙarin bayani sai a yi, insha Allah. Na, bara ya baka wannan abun nan ɗin.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Halan kamar ranar Juma'a Idan liman ya zo ya fara huɗuba, lokacin da zai zauna kafin ya taso ya ci gaba, akwai wasu waɗanda zaka ga sun ɗaga hannu suna addu'a, lokacin da zai taso za su shafa ya ci gaba. To wannan yana cikin sunna ko bai kamata a yi?
Ba ya cikin sunna. Kuskure ne. Ba a yi. Wancan hadisin da muka karanto jiya, wanda aka ce duk mutumin da ya tashi ranar Juma'a ya yi wanka, wankan Juma'a, ya tafi masallacin Juma'a da ƙafan shi ba a kan abun hawa ba, ya zo ya samu wani sahu daga cikin sahu na gaba-gaba ya zauna har ya jira jiran liman, liman ya zo ya hau mambari, tun daga fara farkon huɗubar liman har liman ya gama bai buɗe bakin shi ya ce ƙala ba, to Allah zai ba shi ladar kowane takun da ya yi daga gidan shi zuwa masallaci. Allah zai ba shi ladan sallan Juma'a na shekara ɗaya a kowane tako ɗaya. Ka gani? Da sharaɗin me? Tun da liman ya zo ya hau mambari shine sharaɗin in baka manta ba. Baka ce komai ba, baka yi addu'a ba, baka yi komai ba, kana zaune ne kawai kana sauraron liman. Shine sharaɗi. In kuma kai wata addu'a ka ɗaga hannu ka ce za ka yi addu'a tsakanin da liman ya zauna, to kaga ka yi magana, ka karya wancan sharaɗin, ba za ka samu wancan ladan ba. Ba a yi. Mafi yawanci mutane, manzon Allah ne ya faɗi a hadisi cewa akwai wata sa'a, wani lokaci a ranar Juma'a wanda idan mutum ya ɗaga hannu ya roƙi Allah, Allah baya maida addu'ar mutum a wannan lokacin. Duk abin da ka roƙa a wannan lokacin, ka ci sa'a da wannan lokacin, ka ɗaga hannu ka roƙi Allah, Allah zai biya maka buƙatanka. To shine sai malamai suka dinga tunani, to wannan wani lokaci ne a cikin ranar Juma'a ne? To sai wayansu kaɗan daga cikinsu sai suka ce su suna tunanin lokacin da liman ya zauna ne tsakanin huɗubar liman daga wata huɗuba zuwa wata huɗuba, nan ne ake samun lokaci. Amma magana mafi inganci, lokacin da ake samun shi da zaran an idar da sallar la'asar kafin sallar magariba, a daidai wannan lokacin ake samun wannan lokaci. Shine magana mafi inganci. Mun fahimci wannan magana? Magana mafi inganci, sai bayan an yi sallar la'asar, kafin da tsakanin la'asar da magariba ake samun wannan lokacin da ba a mai da wannan addu'a. Allah ya ƙara ganar da mu. Allah ya sa mu dace. Akwai wani tambayar? Ca, in babu, kafin mu yi addu'a, ina tare da cika da farin ciki wannan karatun da nake yi a yanzu inna akwai bawan Allahn da dole ne mutum ya faɗi magana. Karatun secondary ɗina daga JS1 har SS3, both side na boko da Arabiya, Allah ya sa zan yi da manufan shi da abun nan ɗin shi. To amma su suka taimaka mun da school fees, duk abubuwan da ake yi, shi ya taimaka mun. Lokacin da nake secondary ɗin, aka ce mu kawo kuɗin makaranta, ɓangaren islamiyya sanawiya, in ba na manta ba, a lokacin muna biyan 3,500 a secondary na islamiyya kenan. Shi boko na gwamnan ne muka yi. A lokacin ina tunanin PTA ana biyan kamar ko 1,000 da wani abu. To wannan bawan Allah sun taka rawan gani sosai a game da karatuna, wanda a yanzu ku nan kun ganni ne kawai da kayana menene, ba ku san menene wahalan da aka yi, menene abin nan har mun zama yadda na zama. Saboda haka Ina matuƙar farin ciki duk da kurakuran da na tafka wa'inda na aikata, especially a game da su. Daga cikin kurakuran da na aikata shine tun lokacin da na gama secondary na samu admission a Jami'a Afirkiya na tafi Sudan. To ina dawowa Abuja ne kawai na dawo. Na dawo ba da daɗewa ba, Allah ya sa aka ɗauke mu cikin wanda suke limanci a wannan masallacin. Na dawo ba da daɗewa ba. To daga nan a yanzu garin Rigacikun inda nake komawa a yanzu sai na yi shekara 2, shekara 1 ban shiga Rigacikun. Yanzu magana da ake ciki ba na zuwa gurin su kenan gaba ki. To amma abin da suka yi sun yi don Allah ne, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya albarkaci zuriyarsu, Allah kuma ya sa mu cika da imani insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم ارزقنا علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم ارزقنا علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. وصلى الله على نبينا الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.